Matasa waɗanda za su zo hidima, kada ka zo da tsangayar rigima, sai dai tsangayar kashe kuɗi, doka ce mai tsauri. Sabon shugaban ƙasa za ya hawa, duk wani mai makami ya aje, wani mai tada hankali ya aje. A tabbatar da yaƙi tausayi babu. Muna da masu bakin kanta yaƙi da ta'addanci. A duk suna nan muna da su.
To ana ta tsalle-tsalle.
Da su ne ga muka haɗu suka yi kanta. Da yi da faɗuwa ba ka faɗo, ka san dai tayin ne. Kaji da aka yi sarkin waƙa, sai mai maganin gargajiya kara aure an awaki ita ma tana da ita ya wata za ta yi aure. Za a yi mata biki kara aure. Mai sai da maganin gargajiya sanyi ba su san biki da Najeriya.
Eh, Shagon Audun Tunga.
Aure ya samu, wanda bai samu haka ba Allah ya bashi. Ya ce ciyaman Lili, kai za ka yi wannan biki a karrama shi wannan gida. Alhaji Auta, wannan fanta tau ne ba mata man nisa ba. Tarin jaye ni bayan ma mai gida sai da ya
Abin da kawai ya can,
ya koma ɗan kasiliya.
Ina waƙa Autan Mamman, na ga uwayen gidan shi da yawa. Za mu zagaya uban gidan Autan Mamman mai baka dubu dubu ba canji. Kowa da gwaninsa a duniya. Abin ra'ayi ne mutum ya sai da sa sai mu jaki kara wani ma tunkiya ya sai da ya sai kare. Na ga kanni wurin mai gida yanzu.
Saboda haka yau haka ya sai labari yau Lahadi a gidan al'umma dai ya ban gurbi ka shi mai ganganci.
Na ga Auren Tunga.
Inna lillahi, inna lillahi, subhanallah.
Ka san gidan ya riga ya kammala daidai sarkin mawaƙa uban gidan Autan Mamman ta filu ta filu ta filu mashinki cikin YouTube.
Daga daga kai kai da kariya Allah ya zama faɗuwar ta zo inna lillahi wa inna tuntuni ne za ka riƙa haɗi tuntuni ne daga ɗan ɓangaren Jamus shi ne garkuwar Kwando, sai kuma shagon ɗan gwamna ko shagon ɗan gwamna shi ne ɓangaren kudu ne ko targaɗen kariya Allah kiyaye faɗuwa ta
Ya ce ya kawo ma naira 2,000 ya ban naira 500. Ka san muna zagayawa ne saboda makiya waɗanda ba sa ganin laifinmu. Mai roƙo da mai waƙa bayan Allah masu gaida maƙiyansu ba su sani ba, sai in tafiya sai tafiya ƙiyayya